إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Ibnu da ke a nan unguwar Killa a jihar Sokoto. Karatu tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yinin watan Ramadan. Yau Talata a 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa. Muna cikin suratul Shura, aya ta 14. Yau za mu tashi aya ta 15, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم لا لا حجة بيننا وبينكم الله بيننا وإليه المصير.
Jiya mun fara bayanin wannan ayat, muka ce wannan ayat tana da jumloli guda 10, irin ta Qur'ani ita ce Ayatul Kursi, wanda suka haɗa jumloli guda 10, wannan umarni da hani. Allah ya ce falidhalika fad'u, ta dai kenan, wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabi wa umirtu ila lakum Allahu rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi masir. Mu jumloli guda 10, kowace kuma tana ɗauke da ma'ana wadda yake ta umarni ko ta hani ko ta ba da labari game da Allah. Ji Allah ya yi wannan jumloli ne bayan ya gaya mana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi ilayka wa wasayna bi Ibrahim wa Musa wa sana wa la tatafarraqu fihi kabura al-mushrikeena ma tad'un ilayhi Allah yajtabi ilayhi wa yahdi ilayhi man yunib wa ma tafarraqu. Bayan Allah ya yi bayani hal abin da ya ala annabi bisa na addini, ya nuna mai wannan abin na addini shi ne Annabi Ibrahim yake bisa, shi ne annabi Nuhu yake bisa, shi ne Annabi Musa da annabi Isa suke bisa. Wannan mun yi bayanin su jiya, muka ce su ulul azmi min rusul. Allah ya zaɓe su, ya nuna addini ɗaya ne. Mun ga hadisi da yake magana cewa annabawa addinin su da shari'a suka bambanta. Mun karanta Allah ya ce kada su yi samu saɓani ba sai bayan hujjoji sun zo musu bayyanannu. To tunda an yi bayani haka addini an fashe da yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falidhalika fad'u, saboda haka kai da zuwa ga Ubangijinka. Zaka sai an gama addini sannan ake da'awa. Kai ƙoƙari ka je makaranta ka fahimci addini, ka fahimci da yake, ka fara da'awa zuwa mutane kuma zuwa ga addini, ka fara kira zuwa ga addini. Wannan bayani da muka zo, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Don haka da'awa tana da muhimmanci. Bayan duk ka san abubuwan, falidhalika fad'u, saboda haka jimla ta farko shi ne kai kira zuwa ga Ubangiji. Don haka ku ga lungu da ku yi da'awa, ku kira zuwa ga Allah ta hanyar iyawa. Annabi sai ya ce balli bani walau aya. Ko ya kauye ya tafiya wani musuluntawa, mai iya tafiya wani shiryawa, mai iya tsayawa masallacin unguwarsu, mai iya shiga wasu masallacin unguwa, mai iya yin ma wani gyara in ya ga ya kuskure, Mai iya kafafen sada zumunta in ya ga kuskure ya gyara ko ya fice ko ta comment section, yana kyau sosai kasance cewa mutum yana cikin da'awa. Akwai mai da'awa in kama umirta, ka mai da kama ba ya zama hitila kana hasa wasu kana koyanka ba shi ne da'awa. Kai da kake da'awa ka tsayu kamar yadda aka umarce ka, ya zan ka fi ko kwatantawa. Kai kasance kana kiran mutane zuwa ga hanyar ƙwarai, kai baka aikata ƙwarai. Kana kiran mutane masu daidaitu, kai ba daidaitacce kake ba. Kana kiran mutane sai kasance riya tana shiga. Kana yi ne, kana kira ne zuwa ga kanka, yanzu ba kai kira ne zuwa ga Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin da ake fuskantar mutane da yawa. Wani yana so ya yi wa wani domin a shi, wani domin a ce ya sani, amma shi daidaituwa ta yi alaƙa ta yi da kai ne, alaƙa ta yi da makusanta ne, alaƙa ta yi da makwabta ne, alaƙa ta yi da ba alaƙa ce mai. Sannan wa'azin ma in ka je na yi kai kan ba abin ƙwarai yake ba, bai kasa abin da abin kai suka wani ne da zagin wani da bacin wani da kaza da kaza. Kaga shi ma bai daidaitu ba. Wani daidaitu harshe ne daidaituwa yake yi, harshe shi ya fara gane mun daidaituwa bai da shi fara gane alamun harshe. Yace ce ya Rasulullah sa ausi qala qul amantu billahi thumma qala ma aktharu ma takhafu alayya fa akhadha bi tarafi lisanihi fa qala hadha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ka tsayu, qul amantu billahi thumma istaqim, shine nan kama istaqim kama umirta. Yace mi kake ji min tsoro? Yace harshe. Bayan harshe ka gyaru, sai kana kira ne zuwa ga Allah, babu wanda aka ba Allah ba, amma kai ma kai kamantawa. Muna kira ga wanda ke da'awa, yi ƙoƙarin kamantawa abin da kake kira mutane zuwa gare shi, wanda kaka iya yi to ka tabbata ka yi. Ka a zo a wuce hadisai, a wuce ayoyi, ka ce mutane ku yi, ku yi, ku yi, kai kuma daga nan da majalisi, daga nan ka bar su, daga nan ka bar masu, daga nan ka ba abin da suke kyauta ba. Jumla ta gaba sai Allah ya tabi'a ahwa'ahum, kada ka bi son ransu. Wannan babban abin da aka race mu wannan lokaci, mutum na da awa yana bin son jama'a. Ni ne faɗi za a yi kabbara, ni in ni faɗi mutane za su bi ni. Don haka sai mutum ce yana bauta ma mutane, yana bin ra'ayinsu. Wannan yana aukuwa a wannan zamanin da yawa. In ni fito ni game da kaza, za a jinjina ni, za a ce na iya, za a ce ban da tsoro. Ba don haka ba tsoro ba, Allah ya kamata ka kana jin tsoro. Don shi sai ga mutane masu wannan halin suna faɗa cikin zalla. Mutum ya kai ne sai ya yi magana akan komai. A cikin wannan hayaniyar da ake a taso a yi magana, taso a yi magana, irin masu wannan magana hayaniya, kamar yadda sha gaya muku, mu ba mu yi. Ba dole sai ka ji ra'ayina game da yaƙin Ukraine da Rasha, sai ka ji ra'ayina ga Basiniyan, sai ka ji ra'ayina game da sulhu da 'yan ta'adda ko a ko ka a yi, sai ka ji ra'ayina game da al'amuran Gabas ta Tsakiya. To cikin masu hayaniya komai an ji ra'ayi. Ko matsala ta zo, ya kawo kyamara, ya yi bayani, sai gaba duniya kayan ajima duk malamai masu gada suka yi, sai kuma kyamara sai ya bi su, sai da a bashi shi kaɗai gefe. Abin ya ga wannan lokacin mamaki ƙwarai da gaske. Kawai ya ta abin yana sabon fitowa za ka ya kafa kyamara, yana ta sharhi, yana ta sharhi kan lamuran yau da kullum. Ya ta wannan shi za a karkata a kai, sai gaba ɗaya an karkata wani gefe. Shi kuma da jin tsoron yan comment section, za ka sai ya juyo kawai shi ba sai koma kyamara sai zo ya bi su. To za ka yi wala ta ce ahwa, sai kasance ana biye son ran mutane ne. Abin da me fa'ida ce, me me matsayi a bari, me tsayi a hadisi, me matsayi a sunna, me ba shi ke bi ba. Abin da ke bibi, me za a yi a ta yabawa, me za ka yi ka burge mutane, ko da alfahari ko da kai. Duk wanda ya kaza ya ci mutuncin mutane, karatu ya tafiya, ya gwada ya ci mutuncin mutane, ya karanta hadisi, sai ga cewa bai na. Sai ka ga wasu ana yawo da bidiyon tauhidi da mai aqida da fiqh da da Allah. Kai in ba da ba na ya tafiya zai yi akwai tan ga amma mutane ba wannan suke so game da kai ba. Ya ga wannan abin da zai kusantar da mutane ga Allah an cire, sai tattawa game da lamarin yau da kullum. Ba tattaunawa game da wa'annan, ba dole ba ne sai an ji ra'ayinka game da yaki kaza, dole sai aka kaza da ya taho, dole sai ya Ana nufin kada malamai su sa bakin su? A'a, wallahi ba wanda ya ce magana game kamar malamai. Kai malami kake tsakani da Allah, ko kuma duk wanda aka aza ma kyamara aka ja kawai malami. Yanzu abin da yake faruwa kenan, idan aka ma kyamara ka fara kawo mutane ka zan malami. Akwai waɗanda a da suna tawazu, radda suka ga sun fara samun mutane da yawa sai tawazu ya tafiya. Dama da ya mallanta yawan mutane da yawan yadda ake sauraron karatu ka. Wannan masifa ce, wannan bala'i ne, wannan abu ne wanda ke tafiyar da albarka kuma ya tafiyar da ikhlasi. Kuma yana nan yana ta circulating yanzu shine zaka ya wajaba mai a su ga komai da kullum. Amma su wane ne malamai? Yanzu a irin arewacin Najeriya, irin Najeriya da da Supreme Council Sharia in Nigeria, wanda yake majalisi ne da ya haɗa manyan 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 malamai da manyan manyan masana. Matsala ke faruwa wanda shafar musulmi Najeriya, kaga sun taru. Shi aka zo wanda ya taɓa gani a rayuwata ga Professor Sani Rijiyar Lemu zamne, kaga Dr. Bashir zaune, kaga Dr. Birnin Kudu zaune, kaga ɗan Ɗahiru Bauchi zaune, kaga ɗan Ƙaribu Lahi Wakili zaune, kaga san wanda sun kai a lauyanci, kaga manyan manyan masana a cikin sun taɓa tattauna matsalar makoma al'umma. Kai ka san wanda suka tattauna makoma al'umma. Da amma wani ya kafa ring light ke ko ring light shi zai fashi baki, babu ilimi. Wani ɗan karatun nan da ake a diploma nan ta kasa samuwa, NCE nan ta kasa damuwa, ɗan digirin nan ya je fa ya kasa ne fa. Da yawa su 30, su 40, su 50, saura sun scaling to ya kasa, ya dawo. Ƙur'ani nan ya kasa har da cewa shekarun nan bai ko ina ba, ya je ya cika daga Kano sai Kaduna sai za sai kewaye sai gaba ɗaya ɗan wurare ɗaya kaɗan, babu soja. Amma shi zai zo babu tsoron Allah, zai zo ya ɗauki makoma al'umma iri ne ko makoma kai ya kamata ya ɗauka ba, makoma kai ya kamata ya ce akwai ya mentor bai ba shawara ya ce abin da ya kamata ka yi, ya naɗa kai da shi an mentor Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya. An sami light zai gaya ma mutane ga inda ya kamata sha, inda ya kamata mu ba, abin da ya kamata mu gane. Shi kai ne bai gama fahimtar arewa ba, ya ce mai bayani Najeriya ke da aka yi, bai gama fahimta haka ba, amma shi zai wa mutane magana. Wannan abu yana ɗaya daga cikin manyan masifun da muke fuskanta. Lallai lallai ra'ayinmu ne mallamai su shigo, dole su tattauna game da matsaloli, amma su mallamai waɗanda a rasu na ilimi, wanda kafa su shekaru su kai su kai ko ba sai sun haɗa da wasu masana. Sai su ko shari'a da tafi, sai a kira manyan manyan masana, ɗan arewa ne, musulmi ne, masana ne, wannan sa ne, wannan professor ne a lauyanci, wannan kaza ne, wannan babban malami ne da ya kai kaza. Wannan sai a tattauna wata matsala ta shahi mutanen arewa ko ta shahi musulmi Najeriya, sai a tattauna da ana iya iske kowa a yi mai magana kuma ya saurara kuma a samu gyara. Amma sai maimakon kila abin da suka fi suwa na ƙarar wani ƙarami ya da irin da wanda bai kai ba, wanda ya ɗara ni, ya kasance wannan abin suke cafka domin su yaɗa matsayar da sai ya kasance a'a, mutum zai juya yana shi gajeren analysis, ya yi nashi abu, ya yi magana, ya yi ta faɗi, ya samu social media ba wani ba labari. Kuma abin ya zama kamar shi da'awa, ya ce mallamai to masu irin wannan abu ya kamata wasu mutane su Allah ya ba su malami ya je ya koyar da su. Ni ɗauki wani ni ba su ya je ya koyar da su Kitabut Tauhid da Riyadus Salihin. Ya cikin Kitabut Tauhid ta bauta ba kowa sai Allah. Ya cikin Riyadus Salihin ya mai da kai sa ba wa managarta. Wannan ina biya su mutane yana aika ma Buhari sako, ce subhanallah, ko kuma da babu gaban ka kawai saboda abu ne wanda mutane su ji Buhari, in ka wata Buhari shi ke tare da ƙwarai. Ta magana game da banditry da waye wanda bai san ko game da shi ba, ko bai san game da shi ba, amma ya ɗauko yana magana domin a canza, domin a samu gani ce haka ba wannan abin ake ka ba, ba wannan ake ka ba, ba dai ba kake yi, ko da shi kake yi mutane su zo ana banditry, ana kidnapping, ima mutane addu'a. Zai yi abin da ka sani cikawa mutane addu'a, amma ka yi analysis na sabubban zai yi baka da wani ilimi.
Ilimin Gabas ta Tsakiya karatu ne aka masters ake zai ko diploma kai ba, zai ko kai ba, amma za ka ɗauko maganar Gabas ta Tsakiya. In an tuce ka aka ce waɗanne ƙasashe ne a Gabas Tsakiya, daga ina zuwa ina, definition nawa akwai na Gabas ta Tsakiya, wanne ne definition na kaza, wanne baka san ko ɗaya ba, amma za ka fara magana wani charter suka amfani da shi, me ke tafiyar da duk baka sani ba, za ka amfani da suka yi sama sama. Kuma matsala masu saurare da suka ba da amanar addini su gare ka shuwa, mutum ya sa littafi zai karanta da littafin Allah, mutane su zo, sai ya koma yana karantar da su abin da ba shi ya sani ba, ya koma yana karantar da su abin da ba shi suka zo ya karanta su ba. Mutane su zo masallacin Juma'a suna kusantar da su ga Allah, ka koma kana sauke haushin ka da wani, ka koma kana sauke faɗa da wani, ka koma kana tattauna matsaloli da kai kanka ba sani da ainihin yadda suke bayan ko ka za ka je ka social media za ka muji tsoron Allah, la tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son ransu. Don haka yau da yawa in za a fito a faɗi abin da ya kamata a mutane a social media, zagi za su yi. Shi kuma bai son da kai haka iya gaya musu abin da suke so su jiya, wanda in sun jiya za su ce na ƙwarai ne, ko da abin bai kullewa, bai kullewa. To ka kaza kaza, to sai aka yi tun sadda aka ba sai an wani kawo ne hanyar musulunci min abu za ta bi hawa ahu, kada ka bi son ransu, za ka koya musu addini kamar nawazi da manyan malamai ne. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-khawfi ala bi wa duhu rasul ila kulli minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan nazila ta sauko, sauƙi ne ka gaya ma mutane kabli da ba a rubuci suke haka su. Abu mai sauƙi mutane wanda ya maimaita fata dangan da wanda ya maimaita fata da kuskure da yadda aya kaza inda ta sauka da Madina da Makka, amma wani abu da ba sauka ba, Allah in wani al'amari zo musu na tsoro ko na aminci, a zaɓu bi su duniya su mai tashi magana sai Allah duhu rasuli da dai su mai sai zuwa ga annabi, zuwa ga manzo, wa ila ulil amri min, da kuma abuta al'amari cikin su, la alimahu alladhina yastanbituna minhu, da wanda suke cikin da su san matsayin wannan lamarin. Lamari ne da in ya zo a irin ƙasar Saudi Arabia, ta juya ga da'ima, ta juya ga itibarin ulama, sai an juya ga manya manya a ƙasa, sai an tattara irin waɗannan manya sun yi sati 2, sati 3, kafin su fidda mutum gudan ƙarami sai to ya ta magana a kai, ya ta yi, ya ta yi, wai yana ganin yana daidai yake. Mu da ba mu waɗannan maganganu, wanda wannan maganganu su wajen ba mu yi ba, muna da wasu ne waɗanda suka yi ba su cancanta su yi ba. Akwai abin da in baka cancanta ka yi ba, ka yi kuskure ne. In baka cancanta ka yi ba, ta sha misali, in baka cancanta ka yi S ba, asibiti ka yi CS ko ya yi kuskure kuma za a ba ka da lasisi. Akwai abin da baka kai ka shiga ba ne, ba ta isa ba ne ta fara wannan wuri ka fara akwai matsala. Alhamdulillah, mai da faɗi akwai su shari'a da yawa da manya-manyan malamai da manyan masana da manyan-manyan suka fi wai da su suna su ba ma su ne babu da wanda a musulmi, amma Allah kalla masu sauraron ko kuwa ne in su da inda ka gaba daidai ba ne, in kai contact din su za su ce maka eh ga kaza ga kaza ga kaza, kace musu eh za su sauraron ka kuma fidda. Amma don Allah wanda aka su su waƙar da mutane, su rubtar da mutane, su rubtar da waɗanda ba su sani ba, su rubtar da sunan mallanta ga sharhin al'amuran yau da kullum. Sai ya ce wa qul amantu bima anzalallahu kitabin. Jumla ta gaba, ka ce na yi imani da duk nau'in littafin da Allah ya sauka suwa. Don haka kitab nan ismu jinsin ne, ya haɗa da Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim da Sufi Musa da Alqur'ani da duk littafin da Allah ya sauka suwa. Don haka wannan ya nuna adalci na musulunci, yana imani da littafan da aka sauka suwa, ko da su ma'abuta littafan ba su imani da Qur'ani ba. Yanzu da aka sauka sama Attaura ba su imani da Injila ba, ba su imani da Qur'ani ba. Wanda aka sauka sama Injila masu cewa suwa da ita yanzu ba su imani da Alqur'ani ba, amma wannan ba zai sa kai musulmi kuma imani da littafan su ba, ba don sun yi ake ba. Mu an umurce mu ne, wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabi, kace na yi imani da duk abin da Allah ya sauka suwa na nau'in littafi. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an yi min umarci muni in yi adalci tsakaninku.
Wannan aya tana cikin aya da ke nuna mu'jiza ta Alqur'ani, saboda wannan aya, kamar da muka ce, Suratul Shura sauka da ita a ina? A Makka ne. Amma sai ga ta ce ma Annabi wa qul menene? Wa umirtu an li a'dila bainakum, wa umirtu a'dila bainakum, ai ni umarci in yi adalci tsakanin ku. Ba ka adalci wanda ka shugabanci. A gama Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu shugabancin da yake zartar da hukunci ba. Ko aka Makka, a suka ba Makka, a koyin musulmi suke, musulmi wanda ba musulmi su ba da rinjaye, amma an ce an umurce ka ci wata ana haka bushara da za ka yi kuma ka yi adalci, ka yi shugabanci. Ba a yi Madina da yi adalci, yi da musulmi, yi shugabanci ga Banu Nadir da Banu Qainuqa da sauran Yahudawa da an Madina, da waɗanda ba musulmi da mushrikan da an Madina, da duk gaba ɗaya ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, ya yi adalci gare su. Irin waɗannan suna nan cikin Qur'ani. Lokacin da ɗan shi ya rasu, sai aka suka dinga yi mai cewa Muhammadun, ɗan Muhammadu nan ji ya rasu, haka bai da ɗan namiji da zai gado, wanne lamari ne zai yanke? Sai Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar, sai ce mai fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Sai Allah ce mai inna a'tainaka al-kautsar, kai da mu muka baka tafkin al-kautsar, ni ma kake yi da wani ɗa da zai gadon ka, kai da an mutane wasu bi ka za a ba su tafkin kautsar. Sai Allah ya ce fasalli rabbika wanhar, kai sallah Ubangiji ka soke raƙuma. Lokacin da aka yaka Annabi da raƙumi ko ɗaya, amma sai Allah ya ce mai soke raƙuma. Wannan bushara ce, za ka samu raƙuma da yawa za ka soke. Lokacin sa sai soke guda nawa? Guda 100. Ya soke har raƙuma guda 100 da je a Hajjatul Wada, wanda yake nuna cewa ya cika abin da Allah ya ce zai yi. To shi irin wannan ne, wa untu adila bainakum, an umurce ni da in yi adalci tsakaninku, wato zan kai lamari na zai kai lokacin da zan yi shugabanci har in yi adalci tsakaninku. In ni adalci tsakaninku, Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na da Ubangijinku. Don haka shugabanci na zai tafi akan tauhidi, akan bauta ma Allah. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan mu suna gare mu, ayyukan suna gare ku. Wato la ikraha fi kenan, babu magana tilastawa addini. Wannan tana magana ne da ahlul kitab, yana cikin da mu'jizar Alqur'ani, an saukar da ita Maka, amma abin da ta kula yana magana ne da Ahlul kitabi. La hujjata bainana wa bainakum, babu jayayya tsakanin da ku, babu jayayya tsakanin da ba su ma tsakanin da ku. Wasu sun ce wannan kayan a wajabta jihadi ne. Allah zai ta mu duka, wa ilayhi masir, kuma ga Allah ne za mu koma mu duka. Saboda haka wannan ayar ta ƙunshi jumloli guda 10 wanda yake umarni da hani da ba da labari da sanar da mutane da lamari yake, cewa da waɗanda suka yi imani da ahlul kitabi da mushrikai, lamari yake komawa zuwa ga Allah, wa ilaihi masir. Allah ya sa koma ga Allah mu daidai, Allah ya sa mu ga mai kyau. Ana za mu dakata yau, ba za mu yi tafsiri da yawa ba, saboda ya kawo daidai inda in mun taho wata shekara akwai wurin tashi wanda ya kamata a tashi a kai. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah a ni'imomi ne da ya yi muna na zahiri da batini. Cikin manyan manyan ni'imomin da Allah ya yi muna wannan majalisi na tafsiri, wanda yake a duk shekara Allah yana ara muna lokaci, ara muna lafiya, ara muna dama mu zo mu zauna mu yi hikaya, mu faɗi abin da malamai suka ce. Mafi yawa da mun tafi aya za mu karanta ga abin da Ibn Kathir ya ce, ga abin da Muhammad Amin Shafi'i ya ce, ga abin da Imam Tabari ya ce, Imam Bukhari ya fitar da wannan aya cikin Kitabut Tafsir, ga abin da ya faɗi, ga abin da ya ruwaito da a cikin littafin na Kitabut Tafsir, abin da wani ya ce, domin mu hikaya muke yi ba tafsiri muke yi ba. Akwai wanda ya kai mufassir, wanda ya fassara aya ya kai matsayin lahi, wanda bai kai haka ba yana matsayin mai hikaya ne, sai dai hikaito wannan aya kun ji abin da malaman tafsiri suka ce. Wata aya suka ce malaman tafsiri sun kasu kashi biyu ga fahimtar ta, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana taimako kuma mun isar da wannan sako gwargwadon abin da muka iyawa. Muna roƙon Allah inda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, inda kuma muka yi kurakurai da yawa Allah ya fi mana. Allah cikin ni'imar da ya yi muna ya ni'imta mu da ɗaliban ilimi a wannan majalisi da yawan su waɗanda muke karatu ne har shekara ta ƙare. Don haka da majalisin mu na karatu da majalisin mu na tafsiri, duk inda aka yi kuskure ana gyarawa. Wani lokaci nan take kuma mu karɓi gyaran mu gyara, wani lokaci sai an tafi a faɗi cewa an yi kuskure waje kaza, kuma in mun taho mu gyara. Ina miƙa godiya ga ɗaliban ilmi da suke zama a wannan majalisi, kuma kai ina ƙara kira gare su da mu ƙara kai ne ikhlasi da sun cewa duk abin da ake yi ana yi saboda Allah ɗaya, ba aiki mai yawa ake buƙata ba, aiki mai kyau ake buƙata. In kwara ɗaya Allah ya karɓa ma, to ya kasance ya baka, kuma ya zan kwara ɗaya ɗin da Allah zai karɓa ma, ya yi ƙoƙari ya kasance kira ne zuwa gare shi, tauhidi ne, faɗin ibada ne. Jiya ma na sa wani daga cikin ɗalibai wani majalisi aka buɗe, ni ce na sa ka kai koyarwa ga ƴan masallan ku ne shaidu. Ban yadda magana ni ba 2027 ba, ba shi nisa shi ba. Abin da ka da ku usulul talata babu 2027 ce da kitabut tauhid da kuma nurul albabi, su ɗaya amince mai karantar, amma ban yadda ya fito da kaba da yadda arewa da Najeriya da yadda sarkin Ghana da sarkin mai kai ka wannan ba shi na haka. Allah na taimaka mafi yawan waɗanda ke tare da majalisi in ka diba da wasu haka haka take. Shi da wani ya ce ko an sa wasu, nace waɗanda suke zama majalisi na, ko na ce ku je ku zagi wani, ba su zagi ne ba. Wa tarbiyyar da muka ba su ne kenan, sun san ba daidai ba ne. Kullum muna cewa ba daidai ba ne, kamar mu ce ku je ku yi sabo Allah ne, ba za su je su yi ba. A cikin tafsiri akwai wasu mutane da suka yi suka gudu musamman, ba su da suka taka rawa ba, amma suka ba da gudun ba ta musamman wanda tafsiri zo da nasa da Allah su ma sun cincinta ya na farko su kwamitin tafsiri wanda Malam Hassan Mu'azu yake jagoranci, Malam Hassan Mu'azu yake shugabanci kwamitin tafsiri da kwamitin karanci kace sun yi ta mitin, sun yi ta mitin domin ga nasarar wannan tafsiri, wa zai kaza, wa zai kula da kaza, duk da kuke ganin su, wa ne ka kula da kaza, wa ne ka kula da kaza, kuma ba yanzu aka saka ba, tun kafin a fara tafsiri, tun Ramadan ya shigo suka yi wannan tsare-tsare. Na roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Hassan yana ƙoƙari, yana da kishin a hito. Wata ran ya kira ni da na yi zai kira lokaci yayi ka fito. Wata ran ya ce, wata ran kashe waya ta zai ki fito a ga zai aka kashe aka tafsiri ce ga sai na kashe waya ta gaba ɗaya ke to a ga zai, saboda da yake nuna kwaɗai da ya za a yi a fito tafsiri. Allah ya saka mai da alkhairi. Yana cikin wanda muke tare da su tun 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 tuni, kuma ba mu taɓa ganin komai gare su ba sai alkhairi. Muna kyauta musu zaton ikhlasi. Akwai kwamitin wannan masallaci shi ma, da wannan kwamitin wannan masallaci shi ma yana ƙoƙari, yana son mu yi tafsiri a masallacin, kuma yana dukkan haɗin kai ƙarƙashin jagorancin Injiniya Atiku. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai masu jirga-jirga domin tabbatar da tafsirin ya tabbata. Akwai alaramma, masha Allah, alaramma, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya da himma tun da ya latti ko malatti ya yi ko malatti, yana da biyayya, yana da ƙoƙari da cewa muna kyauta da to nasibu wallahu hasibu wala tuzakki Allah ahada. Muna roƙo Allah ya ƙara maka ikhlasi, Allah ya ƙara tabbatar da kai, kuma Allah ya ƙara barin mu tare da kai. Akwai su Malam Sirajo da Malam Sama'ila waɗanda suke karanta tambayoyi, wanda su ma tun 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 tuni tare da su ake, kuma su ma ba mu san komai gare su ba sai alkhairi. Muna roƙo Allah ya saka musu alkhairi, ya tabbatar su da ikhlasi. Akwai Malam Yakubu da ake ƙoƙarin doke doke, amma da ya ta yaɗa mutane, da yake ƙoƙarin yaɗa duk inda karatu na ya je, in ka gan shi shine ni ne kaga an yanke wani bidiyo, an yanke wani bidiyo, a daura shi. Wata sai na gani ya fara yawo, in kira shi in ce wannan bidiyo ba zai ce da shi muke ba, ka san ba da kowa muke bai ce a ba mai cewa da shi ake, tunda dai an kyautata niyya a bari. To su yana ƙoƙari ƙwarai da gaske da Mansur, amma dai wata shekara ne musu godiya Allah shi ma ya yi mai baya, kuma wata shekara insha Allah shi ma gode akan ƙoƙarin da ya yi baya, kuma da zai ci gaba da yi a nan gaba da yadda Allah. Akwai su Malam Alhassan da su Malam Sale da waɗanda ke ƙoƙari a nan wajen kai da kawo da karɓar taimakon marayu da tattara taimakon marayu da muke yi. Akwai Sunna TV ƙarƙashin jagorancin ɗan uwanmu Dr. Ibrahim Disina, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin nan tun da aka fara sa shi su Medicaid a wani jagorancin wata asibiti da ke Abuja ta ɗaukar nauyin sa wannan tafsirin tun 2020 har zuwa yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Africa TV 3 ƙarƙashin jagorancin Dr. Habib, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Wisal TV, akwai Kausain TV ƙarƙashin jagorancin Albani Agege, Wisal TV ƙarƙashin jagorancin Dr. Faiz. Akwai Alu TV wanda gwamnatin jihar Sokoto ke ɗaukar nauyin tafsiri a ƙarshe a jagorancin Bashar Sakin Arba.
Akwai Ansar TV, su ma suna ƙoƙari, muna yi musu godiya. Akwai NTA Hausa, wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Kaoje garkuwan Bargu yake ɗaukar nauyi, da shi da su duka muna yi musu godiya. Akwai Khalifa TV, akwai NTA Sokoto, wanda ɗaya daga ciki wanda Sokoto kan nauyi, ɗaya kuma Alhaji Kasimu Dogon Daji, Director Finance, Ministry for Local Government, muna roƙo duk Allah ya saka alkhairi. Akwai a cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna roƙo Allah ya saka musu alkhairi. Akwai Liberty TV, su ma mun ji daɗi, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alu FM su ma, akwai Caliphate FM, akwai Udus FM, akwai Udus FM? Udus ta jami'a? Udus FM, akwai S Radio FM, sababbi ne ga alama. Akwai Garkuwa FM, ko su da yawa waɗanda suke ansa musamman ga Sunna TV daga can su yaɗa, wanda suna da yawa. Muna roƙo in ba mu san su ba, Allah ya san su, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai taimakon marayu da muka nema, kuma alhamdulillah kuka yi kuka ko da aka fara an taimako, aka ce an taimaka da yawa da ba a taɓa taimakawa ba kamar wannan shekara. Wanda annan masallaci sun yi wannan taimako, su ma lokaci su ma sun ƙoƙari sun taimaka, kuma an samu naira 8,187,625. Muna fata duk wanda ya ba da nashi taimako ciki, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya buƙata wa'annan marayu da za su amfana, Allah ya saka musu alkhairi. Ina ƙara jaddada cewa kwamitin na marayu shi ma yana ƙarƙashin jagorancin Malam Hassan, yake duk abubuwan mu ƙarƙashin jagorancin su suke ba shi Allah tabaraka a kullum zama su kai har tsakar dare ana ta kasaftawa, ana ta yi mutum sun faɗa da maraya 500 wanda muka mata batch, kuma saura su ma za su biyo baya. Gobe Laraba za mu fara ba su a wajajen da muka yanke za mu je. Akwai wanda muka zuwa mu kai ma har gidajen su, cikin su akwai waɗanda wasu su ƴan uwa ne da aka yi da'awa da su ya suka rasu, wanda da su ake tafiya a cikin nan Imamu Malik kafin Malam ya zama shugaban wannan kwamiti, akwai shugaban wannan kwamiti wanda yake shi ma ya rasu kan ɗauka a kai. Akwai waɗanda su jan jamaki, akwai waɗanda dai ake da'awa da su a gari, wanda ba dole ba ne tare da mu suke da'awa, mafi yawan su ba tare da mu suke da'awa ba. Imamu Malik wasu suna da'awa a cikin gari kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. To mukan ɗiba ka tsoka kaso mai tsoka kuma iyalansu, waɗansu muna iske su har gidajen su ba su, saura ma muna iske gidajen su mafi yawa a ba su. Akwai waɗanda ake cewa sai sun taho an gan su a ba su, amma dai mafi yawa ana iske su gidajen su ne a ba su. Haka Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya ma kowa buƙata, Allah ya sa saboda shi muka yi. Ko wace shekara na samun bakuncin mai girma Sadaukin Sokoto, Malam Muhammad Lawal Mai Doki, ko yanzu ya Allah ya sa iso, haka za shi minti 10 insha Allah ya faɗa mana wasu kalmomi waɗanda za su amfane mu. Daga nan sai mu yi addu'a. A kafin shi akwai tambaya ko? Akwai tambaya ta jiya da aka aje, aka ce sai yau za a yi ko? To a zuwa kan tambayar sai in malam mai girma Sadauki ya gama sai mu addu'a sai mu rufe da yadda.
Mutanen Wamakko sun zo saboda tafsiri kaɗai suka zo suka zauna wannan gari. Ga su nan zaune guda su kuma gehen sarki.
Akwai wasu mutane da aka bar labari cewa da kullum kullum, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa abin da muka yi ya cece mu gaba ɗaya, ya kasance mu amfana shi gaba ɗaya.
So Allah ya sa malam da alheri, Allah ya riko da hannunsa ya karɓa abin da aka gabata cikin wannan wata. Akwai tambayar da aka aje jiya cewa ita ta rage za a karanta, amma kuma yau na ga wata tambaya da kusa da maji sosai akan lokacin su turo ta, shi yasa ne aka mana ya a karanta ta, kamar kila za ta yi ta je kilan shawara take nema ko kuma addu'a, amma dai wannan mahita suke nema. Suka ce Allah ya ƙara malam lafiya, imani da ikhlasi. Suka ce malam, mu ma'aikatan jinya ne a huɗu, an sanya mana aikin dashen koda a cikin goman ƙarshen azumi, duk da mun su gare mu. Kuma wallahi idan aka yi, to ba za su ko minti 2 na huta ballantana mai ibada. Sai suka ce saboda haka muna roƙon malam Allah ya roƙa mana hospital management don gaskiya mun fifita lahira bisa ga wannan duniya. A bisa karanta saboda ya mai abu ne jihar su.
Na farko dai duk waɗannan abubuwa aikin lahira ne.
Na.
Da shin kuya da zakuwa wani mara lafiya ya zan sanadiyya ta ya samu lafiya, shi ma aikin lahira ne. Kuma shi ma in Allah ya karɓar muku yana iya zama sanadiyyar aljanna ku. Saboda haka in dai waɗanda za awa da shin kodan nan in an ɗage zuwa wani sati wani halaka tana iya shiga. To ina kafin kenan sai kyautata niyya. Kuna ku nemi kyautata niyya. A cikin ashar awakhir ka yi ma wani sanadiyyar kuɓutar rayuwa ta da wani musulmi sanadiyyar samun lafiya ta yi, ai ba ƙaramin aikin lada ka yi ba. Sai ka yi liman ɗin tahajjud da bai balla speaker. Don haka ka tsaya ka dage ka mai da hankali ga wannan aikin lada ne, aikin taimakon al'umma ne. Musulunci ya zo domin a kaɗaita Allah da bauta sannan a taimaki bayan Allah. Saboda wannan aikin da kuke in dai aiki ne wanda ɗage shi yana iya sa mutum ya ci gaba da zama cikin raɗaɗi, to ana barin sallah don kada shi cikin raɗaɗi. Ana kace sallah don kada shi raɗaɗi. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya shiga sallah sai ya sun gamawa sai ya ce na shiga sallah ina da niyyar tsawaitawa, sai ni yaro na kuka saboda yadda mahaifiya ta ni san tana jin rashin daɗi, sai ni sauri yanke sallah sai na sassauta ta. An yanke doguwar ibada don ɗan yaro na kuka, uwa ta tana jin zafi. To ina ga wanda ke da ciwon koda, wanda kila an bar kila za ta yi salwanta rayuwa ta yi kasa wani sashen jiki ne ko ciwon da aka iya magani. Za ku kyautata niyya, irin wannan aikin naku aikin ibada ne, kyautata niyya insha Allah yi ne ba zai hana muku shi ma neman lahira ne, kuma ba zai hana muku samun ladar da ake samu a cikin goman ƙarshe ba. Allah ya taimake ku, ya yi muku jagora, ya za ku kai ba ƙaramin abin farin ciki na cikin ni'imomin Allah da ba mu ba gode ma. A ce a irin ana da cikin da aka fara sai ƙasashen waje kayan aiki shida aka fara yi nan ƙasa, sai an je wani waje, yanzu kuma da shin koda ga ana yi a cikin Udu. Shekara 10 da suka wuce in ka ce za a yi da shin koda su kutu babu zai da sai ga abu ne da in an ka ce za ma da shin koda zuwa cikin waje ya kama ka. Kullum ni'imomin Allah bayyana suke gare mu, kuma kullum muna inkarin su, kullum ba mu son mu ce mun gode. Da azumi ne ya yi lada, amma ba mu son mu gode ma Allah. Masu kankara samu ciniki su kai ga teloli, alheri ya watsu gari, amma kowa haka yake so sai ya ce alhamdulillah da azumin gada aka yi kwanaki. Allah mun gode ma da wannan ni'ima. Akwai wani kuskure?
Eh, sai tambayar jiya. Amma dai mutanen da suka zo ba daga wani suke ba, daga Katsina ma suka taso.
Katsina.
Da Katsina.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ita wannan damuwa ce take ciki, take son addu'a da shawara. Duk da haka bai ce ta faɗa, ta ce a yi haƙuri da rubutu. Amma da ta ce tana da mijinta shekara 5 kuma ta nemi a raba su. Bayan da waliyanta da wakilansa suka zauna, suka lallai abubuwan da ta faɗa musu ya cancanci a rabu. To amma shi sai ce ba zai sake ta ba sai a je kotu, ita kuma ta ce kotu ba sai dai a haɗa ma Allah, kuma ta faɗi cewa ta faɗa ma Allah kuma cikin taimakon Allah ya sa ya sake ta. Inda matsalar yanzu ta ce matsala ta yanzu shi ne lokacin da suka rabu ta ce mata to lallai ita da aure ba, ta ce kuma ta aure ko wani ya zo neman ta sai ta dinga jin cewa an samu kyamarsa, ta kama ganin bakinsa. To shi ne take neman shawara da kuma ɗalibai da malam, musamman cikin wannan kwanaki 10 ƙarshe na to Allah ya sanya ta cikin addu'a.
Eh, farko muna roƙon Allah ya kore miki kuma ya kyau da Allah wancan lokacin shi kadai ba da guda shekara bisa har kika samu kuɓuta da kike ciki, in ki kira shi insha Allah zai warke miki. Ba wanda ya isa ya ce maka ba za ka yi ba ko za ka yi. A wata shekara yanzu kamar kan 2018 ne, wata mata ita ma ta same mu tana kuka a Germany ne, da ni da Malam Kabiru Gombe da Malam Balalo, tana faɗi irin wannan kamar yadda wannan yake cewa wani ya ce sannan ku zo neman ta, muka ce ba ne ci da Addu'a lokaci ne abbe yi ba, kuma zai yi Allah ya jarabta ki, Allah ya jarabta ki, aure bai yi ba, ya jarabta ki, sai ki ce ai shi ya ce, bai sai ya ce ba, bai sai ya ce ba. Akwai wani malami da ake ba da labari da wasu mutane ce ba a hitaran kaza, ya hitaran ka babu sa a kai kaza. Yadda ne ya sa kawai haɗari dawo ya jinya ya gama ya koma ta wannan rana. Ya samu haɗari ya dawo ya jinya ya koma ta wannan rana, Allah ya kuɓutar da shi. Yana kan duniya musu babu abin da suke yi. Don Allah ya jarabce na farko, Allah ya jarabce na biyu, ya gwada imani ne, to shi zai da ya fi musu bacci. Ya fita na ake samun sa'a ko akwai ranar da adda sa'a. Wannan mutum bai sai ya aure ba, wata ma wanda kai wannan bai ka ba. A can ɓoye ta bai ya yi ta tsoro, ki ta istighfari, ki ci gaba karanta ayatul kursi, ki ci gaba da karanta a kira ya Hausa wal masa, insha Allah za ki fita cikin duk aiki da kike. Allah ya rubuto miki shi a hakan tun kafin a halicce shi, zaka shi bai tasiri a cikin wannan addu'a Allah zai kare da Allah. A duk ke so za mu haɗe ba idan malam na yau ne ya gama shi minti 10 insha Allah. Fal tafaddal Allah sarki. Akwai da yawa wanda ya kamata mu gode ma, akwai Alhaji Siraju Abu Kure, akwai Alhaji Garba Mai Mai, sun ba da gudunmuwoyi na kuɗaɗe wajen tafiyar da wannan tafsiri da kai da kawo da wasu abubuwa da aka yi amfani da su, da saka musu da alkhairi.
الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، liman kuma mai tafsiri da sauran 'yan kwamiti da alamomi da 'ya'ya da yawa mara kula, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode ma Allah da ya bani ikon halarta wurin wannan tafsir. Mu yi musharaka ga lada kuma mu ƙara ƙarfafa juna akan babin ta'awun alal birri wat taqwa. Ina amfani da wannan dama yi godiya ga Bayar da kuma ƙara yi masa addu'a akan dagewa na wannan karatu da wannan fanni da ɗaukan matasa domin a yi musu tarbiyya, a nusar da su ga abin da zai amfane ku duniya shi amfane ku lahira. Hatta da ma manya masu shekaru da suka yi bayyana shi suna amfani da wannan karantarwa da wa'azi da shirewa da Malam Jabir ya tsayu a kansa. Ina yi masa jinjina saboda a yanzu mun san cewa shekarun 'yan baya kaɗan haka mai wa'azi ne, karantarwa ne a university. Amma waɗanda shekaru 2 sun gama mai abubuwa da yawa, musamman ga kwamishin na al'amuran addini ta jihar Sokoto. Kuma wannan zaɓe da aka yi ga wannan lokaci 100% mun goyi bayan shi. Kuma dagar da a wurin da an faɗa mai dagar da zai yi da ba zai ci bai. Amma yanzu da ya hau, ya ga abubuwa da yawa, hatta da wa'azin da yake a da, inda a neme shi ga wasu abubuwa su zai ga cewa ga abubuwan da suke, dan yana da wani ilimi kamar wanda ya karanta wannan aya ta cikin sura wanda ya karanta ta ƙarshe. Akwai abin da sai shugabanni, sai ahlul ilmi, sai ahlul zikr na wannan ɓangare sai. Amma duk wanda bai san shi ba, in yayi magana ko yayi ƙoƙari yayi research, to zai faɗa, amma bai kai ga wanda ya ɗanɗani matsala masa. Don haka yanzu abin da muka gani da shi ma da a tsayu da addu'a na wanda ya ɗora mishi, Allah ya ba shi ikon saukar da shi cikin nasara, cikin aminci, cikin lafiya, cikin yarda Allah, tare da ikhlasi. Kurakurai ba za a hana su zo ba, don ko yanzu ya faɗa cikin wa'azinsa ko cikin da yake yi cewa ba wani masu sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa su masu ne. Don haka kowa ya yi. Sannan kuma a sani cewa ba gwamnati ba ce irin gwamnatin Madina wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa. Saboda haka ita duk abin da ya faru za a koma zuwa ga da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i da ya hukunci a shi. Don haka wani yanayi ake ciki wanda ba a bari kuma ba za a yi wanda ake son a yi ba 100%. Amma duk da haka muna gode ma Allah da abin da aka samu. Ban sani ba ko kuna da lissafi, ni ban shi. Amma kusan zan ce tun da Malam Jabir ya zauna bisa kujerar kwamishina da digital, in ba bayan an zauna an daidaita, to babu juma'a da ba gabatar da ƙaddamar da wani masallaci da an gaita. Kuma wannan masallaci ba za ka ga irin wannan masallaci a nan sai ka shiga ka wasu ƙasashe a duniya. To nan za ka ga irin gyara da kwalliya ake wa irin wannan masallaci. To gyara masallaci in za mu same shi ƙasar da tsakani da Allah zai ƙara ɗaukan wajen Ubangiji, sannan kuma zai ƙara hutar da kuma zai ƙara koyar da al'amura da ya kamata da su na sako masu abubuwa masu kamata. Don haka a nan hatta zuwa tafsirin ɗin da kuka gani. In kana kwamishina ka hito kai tafsir, wallahi ba kan yayi magana bai da, amma Allah ya gare shi da zama kwamishina, amma ba ta yi mai jarabawa da zai faɗi ba. A nan sun kowa Allah ya jarabta, ina so ya ci 100%, saboda aljanna na wurin ɗaukar kowa. In wani ya faɗi kuskure ya shiga wata kashi ni za ta, amma in duk kawai da muka amshi tikitin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah to Allah, to yan aljanna ne sai wanda ya shiga. Muna roƙon Allah ya samu wani na samun shiga aljanna. Na biyu, bayan man da godiya da jinjina shi akan daurewa shi saboda ba ƙaramin aiki ba ne kana wakilin gwamnati, kana mouthpiece na gwamnati, ka hau kai tafsir. Tafsir ɗin nan fa sai ya taɓa mutane da yawa. Wajen hikayar ma sai ya taɓa mutane da yawa. Kuma fassara daban-daban za a kawo. Kuma uzurin da aka yi masa da yanzu ba za a yi shi. Muna roƙon Allah ya ƙara mai istiqama. Mun shi annabi sun roƙa, mu roƙa mai Allah ya ba shi zaki, ya ba shi nasara ga wannan aiki. Nasarar shi duk nasarar mu ce. Kwaɗo shi duk kwaɗo mu ce. To gara kada mu faɗi, gara mu ci nasara ko da guri ko da kaka ba gaci. Sannan muna godiya ga shi gwamna Ahmad Aliyu da ya ɗauke shi ya yi wannan aikin, kuma ya ba shi damar yin wannan aikin gwargwadon hali. Sannan kuma taɓa jin magana ta ɓatanci ba kuma game da malam Jabir daga mai girma gwamna. Saboda haka muna gode ma mai girma gwamna akan haka, domin irin wannan aiki sai an yi hankuri. Kuma kun gan shi nan zai shiga kwana sadda bai so, zai tashi sadda bai so. Duk ka'idodin da kuka sani da Malam Jabir, in har kun san su da yawa an kakkare su. Kuma dole ya yi, saboda ya ga maslahar da take maslahar shi na shari'a. So muna roƙon Allah ya shi masa daidai. Magana ta biyu ita ce ba haka ko da muke wannan taro, babanmu, baba Malam Jabir yana raye. Amma mun san yau kayan azumin ga ya dawo Allah ya karɓi shi. Wasu da shi da mu aka yi masa janaza. Abin da ke so in ce nan, mu ƙara masa addu'a na ya haifi ɗa Malam Jabir Malam Jabir har ya muna karatu, kuma har ya zama wani ƙudwa ga al'ummar musulmi da musamman matasa wajen taimakon musulunci. Don dama in mutum ya mutu, abubuwa uku sun ka rage mishi. Na ɗaya dai sadakatun jariya, kamar wanda ya gina wannan masallaci, ko sai wannan microphone, ko wannan fanka, ko wannan kyamara don a ɗauki tafsiri ko a yi wani aikin addini. Ko kuma na biyu, ya koyar da ilimi mai amfani, kamar duk abin da muka nuna mun aiki muka yi amfani da shi, to malam yana da mishi koyarwa ilimi. Na uku shine waladun salihun ya dauna, haihuwar ɗa na ƙwarai ko ɗiya na ƙwarai za su rinƙa yi maka addu'a. Haka ina roƙo ni wannan majalisar namu daga yau har ta naɗe, in dai ana wannan masallaci, ana wannan tafsiri a roƙo ƙarshen Ramadan ɗin nan, to ina roƙon a ci gaba da baba. Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa kabarinsa, Allah ya mai sauƙin kwancin barzakhu da shi da mu duka, Allah ya ba mu aljanna firdaus bi ghairi hisab. Wannan na daga cikin riba ce ta duniya. Zuwa ne na duniya, wannan na daga cikin riba ce ta duniya. Saboda haka muna roƙon Allah ya ci da wannan riba da aka samu ta Malam Jabir, sauran ƴaƴa, sauran dangi, sauran abokai waɗanda ke wannan. To magana ta uku kuma ita ce ta ƙarshe mai harshen damo ce. Na ɗaya cikin harshen damonta, ina kira zuwa gare mu matasa da ku zama jakadu na gari. Da Turanci ina so in ce agent of change. Kun ji da mawaki na taɓa gaya muku haka wata shekara. Bai yiwuwa a tuna taragon baya da komi. Yanzu ka dubi masallacin ga gaba ɗaya, ka dubi tuwahin mu, hatta da aninin mu ba wani aka yi saboda. Saboda haka gaba ɗaya ga rayuwa abin da sunan mu Faransa. Kuma wanga rayuwa yadda take tafiya ba ta da tabbas. Don ba wani abu wata rana akwai alamun ce ba zai ba. Ko ba yi ba. Kuma cewa in su kowa. Yanzu garin ga an waye gari, jihar mu an ce ta ce mafi damuwa ga multidimensional poverty index na National Bureau for Statistics. An ce mun shekara, an ce mun shekara ya sauƙi yanzu. Amma wai ba tashi mu canza wani abin da kai da irin abin da aka kore mana. Ga mu da lafiya, ga mu da ƙarfi, ga hili Allah ya ba mu, ga duk da oxygen ɗin da muka samu, duk da irin sunlight ɗin da muka samu, duk da irin atmosphere da climate ɗin da muke ciki, musamman na a duniya ba kowace ta da iri ba. Don haka ina kira zuwa ga mu cewa canjin da muka magana, to mu fara canza ga kawunan mu, mu dan niyya mai kyau cewa in Allah so abin da duk Allah na son a yi, kuma abin da sa mu yi wannan magana saboda Allah domin taimakon al'umma. Ba a iya jihadi yanzu ko zuwa wa'azi zuru in babu kuɗi shi na yiwa. In ana son a ba su tuwayi su sa, in babu kuɗin da za a sai tuwayi a ba su shi na yiwa. To ina magana jihadin ne? To shi ya yi magana cikin suratul Shura cewa maganar da'awa, a shirya da'awa kafin a shiga da'awa. To in Allah ya so za mu ƙara roƙo ne a ofishin shi ta Religious Affairs ya ƙara daurori na da'awa. To akwai kuma da'awa irin su Mustafa Mashhur, irin su hanyoyi na da'awa da yawa waɗanda malamai suka yi magana a wanda insha Allah don haka zai ci ne gwargwadon da ake masa. To ni ina kira don Allah ya ce kowa ya an ce wanda yanzu mun waye gari an ba suna ganin ba, amma spontaneous people da sai mai sai muka yi da abin muna ina rediyo sai maimakon ita sai ba shugaban sai mai gefe ya ce shirya saboda akwai tun an mai ne akwai da nan wa foundation akwai da shi akwai komai sai abinci da yau da a shan amma abin da ke kuma ci ma tsoron.
Ga wannan gidan wannan sauran akwai kuma Allah ya cika musu. Shi ne ina kiran abin da aiki na wanda gwamnatin Sokoto ta ɗora min shi ne da abin shafi. Mun yi bincike ba in aka musamman ne wani to zai ya mutu. Sannan ya so da in ya wuce na waƙa ya in Allah ya so, in muka yi haka sa amma yana yiwuwa mu shirya irin ma ko a yi bayani akan zuri saboda ya ne gare mu yanzu ba mu wato kuma da Allah ya taqwa in maka ba ni kawai wani lokacin za mu bayani, amma ne taron haɗa kai Allah mu wannan ba ba makaranta ya ba su yan da aka ne mu da aka cewa sallallahu al'amarin ilimi yanzu muna sai Allah ya samu Allah ya Allah ya samu waɗannan mu ba da kullum saboda Allah ya ba wanda ke Allah shi ba wanda ya da kuma zage Allah ya mu da halin daga wani zuciya. Allah ya samu junan Allah ya jagora na ya dama ga ya ba kai jama'a da bai
Sai Allah ya saka ba zumunci kai mun ba gari gari ba Allah sa mu kara amfani muna yi in ba Allah ba mu yi a jama'a kai sai mun zo ƙarshe. Akwai wata da tun jiya da muka ce za mu yi amma ita rubewa ga sai mu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi yabo ga subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم يا نسأل بأن لا اله الا انت وحدك لا شريك لك السماوات يا ذا الجلال والإكرام يا حي. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ما وأخرنا وأسررنا وأعلنا وأسرفنا وما إنا المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. رب اغفر لنا ذنوبنا جلها ودقها وسرها وعلانيتها يا رب العالمين. يا رب كن لنا ولا علينا، يا رب يسر لنا أمورنا يا رب alamin. Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka yafe zunubanmu. Allah, masu zunubai dare da rana, sirri da alaniya, fili da bayyane, Allah ka yafe muna. Allah, abin da muka sani na saba ma da muka yi da wanda ba mu sani ba, Allah ka yafe muna. Allah, wanda muka yi da kuskure da wanda muka yi da gangan, Allah ka yafe muna. Allah, wanda muka yi waye da wanda za mu yi, Allah ka yafe muna. Allah, mun shaida ba abin da ya cancanta a bauta mana gaskiya sai kai, kuma babu mai karkare zunubai sai kai. Allah, karkare zunuban mu ka yafe muna ya rabbal alamin. Allah, ka yi muna muwafaqa, ka aza mu ga daidai. Allah, ka tabbatar maka tauhidi. Allah, ka tsare mu da shirka ya rabbal alamin. Inda mun kai ba mu sani ba, Allah ka yafe muna. Allah, ka shirya da mu, ka shirya hannunmu, ka gyara hannunmu ya rabbal alamin. Allah, ka tabbatar da zaman lafiya a jihar Sokoto da jihohi da ke makwabta da jihar Sokoto da jihohin arewacin Najeriya da jihohin musulmi da ƙasashen musulmi dukkanin su ya rabbal alamin. Allah, duk inda fitina take tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ka rinjayar da musulmi. Allah, ka rinjayar da musulmi ya rabbal alamin. Allah, duk inda musulmi suke cikin wahala da musiba, Allah ka fitar da su. Allah, ka yi musu mafita ya rabbal alamin. Allah, ka yi muna taimako da taimakon ka. Allah, ka yi muna agaji agajin ka. Allah, iyayen mu da suka riga mu, Allah ka gafarta musu. Allah, ka sa suna cikin rahamarka. Allah, waɗanda ke cikin azabarka, Allah ka yi musu sauƙi, ka sa su cikin rahamarka. Allah, ka kawo da ka azabtar da kowa. Allah, kada ka azabtar da su. Allah, ka yi musu rahama. In ta mu ta yi, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, ka sa mu istiraha a cikin kabarin. Allah ka sa kaburkan mu su kasance dausayi na aljanna. Allah, kada ka sa su kasance dausayi na sassa. Allah, ka tabbatar mu albarkokin ka a cikin wannan jihar ta mu Sokoto ya rabbal alamin. Allah, ka ɗauke mu masibu a cikin wannan jihar ta mu Sokoto ya rabbal alamin. Kai ne ba jagoranci, kai musu muwafaqa za su ga daidai ya rabbal alamin. Allah, ka tilasta musu yi muna adalci ya rabbal alamin. Ya Allah, inda suke daidai, Allah ka tabbatar da su. Inda suke kuskure, Allah ka kautar da su, kada su ga daidai ya rabbal alamin. Allah, ka yi muna jagoranci na alamin. Allah, ka yi mu albarka. Allah, ka saka da albarka wanda mana da tafi a jihar Sokoto ya rabbal alamin. Allah, ka gani jihar nan da albarka ya rabbal alamin. Allah, ka shirya muna zuri'an mu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda ba su da haihuwa, Allah ka ba su haihuwa. Masu haihuwa, Allah ka tsare musu abin da ka ba su, ka sa mai albarka ya rabbal alamin. Allah, ka shirya mana matasan mu. Allah, ka shirya mana ƴan matan mu. Allah, ka shirya mana dattawan mu. Allah, ka shirya mana jihar mu ya rabbal alamin. Allah, ka samu mana ayyuka a wannan jiha, ƙara mata albarka ya rabbal alamin. Allah, ka kiyaye ta, ka ƙara ma mallamanta albarka, ka ƙara ma jagororinta albarka, ka ƙara ma mutanenta albarka ya rabbal alamin. Allah, ka saukar da kunya ga samarinmu da ƴan matanmu ya rabbal alamin. Allah, ka saukar da albarka ta kowane fanni a wannan jiha ya rabbal alamin. Da suke rashin tsaro, Allah ka tabbatar musu da tsaro. Wannan rashin tsaro ne kunno kai, Allah ya fi doke mai shi wai da aka musu kaidin su ya rabbal alamin. Ƙara da mu lafiya ya rabbal alamin. Allah, duk da lamarin ya tsanani, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, ka yi mu tsari daga azabar kabari. Allah, ka sa mu yi karar da babu inuwa sai taka. Allah, ka ƙara tabbatar mu da ikhlasi a ayyukan da muke yi. Inda muka samu zalla, Allah ka yafe muna. Allah, ka tsare mu da mu yi hasada wani. Allah, ka tsare mu daga sharrin wanda ke muna hasada. Allah, ka mu ga dai ya rabbal alamin. Allah, ka sa mu aljanna. Allah, ka yi muna tsari daga wuta.